بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan dare na Juma'a bayan wani Alhamis, Alhamis 15 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2023 meladiya. Domin yadda muka saba, muna haɗuwa wannan majalisi angon rogoron da bawul da haraba wannan masallaci domin gabatar da karatun Alkur'ani da fassara gwargwadon fahimta, shine tafsir. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka, Allah shi kyakkyawan sakamako ga dukkan masu ɗawainiya cikin wannan aiki. Muna cikin Suratul Waqi'a, mun kwana aya ta 26, za mu tashi ta 27 insha Allah. Wa ashabul yamin.
أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ambaci mutane kashi uku ayoyin da suka gabata, Wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimana ma ashabul maimana, mutanen hannun dama kenan. Wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, yan wuta kenan na hannun hagu. Na uku, wasabiquna sabiqun, sai muqarrabuna, ulaikal muqarrabun, na koli kenan cikin yan aljanna. Yan aljanna biyu, yan wuta ɗaya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sakamakonsu fi jannatin na'im, suna cikin aljannonin jin daɗi. Sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, wanda bayani ya gabata cewa duka cikin wannan al'umma ne. Ana siffanta as-sabiquna as-sabiquna ne a nan, sun yi yawa cikin na farko ga wannan al'umma. Akwai 'yan kaɗan cikin na ƙarshe da za su shiga cikin as-sabiquna as-sabiqun. Muna fatan Allah ya muna rabo da rakiya cikin su. Sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, har zuwa inda ya zo inda za mu tashi yau. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. To da su na ɓangaren hannun dama, kaga an ɗauko kashin wancan kenan, tunda su wayancan an faɗi sakamakonsu, su as-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im. To su kuma wayancan ƴan uwansu, ƙanninsu ne ko ƴaƴansu ko jikokinsu, wanda za a ba littafi a hannun dama, Allah yake tambaya don ya bayyana mu bayan shi su san suwaye ashabul yamin. Sai ya ce fi sidirin makhdud, wato suna cikin magariya wadda ba ta da ƙaya, wato cikin abubuwan da za su yi marmari na abin da ke cikin gidajensu na itacen kayan marmari, akwai magariya wadda ba irin magariyar mu ta duniya ba ce. Sunan ne ya yi ɗaya, amma abin da ke tare da su ba ɗaya ba ne. Allah ya ce wa ɗalhin mandud, da kuma ayaba mai yawan ‘ya'ya wadda ke da dumbuje mai ‘ya'ya. Kamar yadda kasan ayaba tana da ‘ya'ya, in ta yi kyau za su hito jere da juna. To shine mandud. A wata ruwaya a talh, wato wani icce ne a nan duniya ‘ya'yan shi suna da ɗaci, sannan iccen na da ƙaya, ƙayoyi gare shi, bai da daɗi. Shi ne al'imam bin Kasir ya rawaito hadisi cewa wani bakawai balarabe ya zo, game da sahabbai suka ce suna jin daɗin su ga wani bakawai balarabe ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa sai ya zo da tambaya wadda za ta ƙarar da su, ga ban dariya ga kwasa ilimi. Sai ya zo yana cewa, ya kai manzon Allah, na ji cikin abin da aka saukan maka ana cewa wa ɗalhin mandud, da wannan icce da muka sani ɗalhu akwai shi cikin aljanna. To wannan icce fa bai da daɗi. Kaga ya ji abin da ya sani a duniya ba abu ne mai daɗi ba, kuma ya ji an ce fa gashi cikin aljanna, kuma ya ce ƙaya gare shi, bai da daɗin kusanci ka kusance shi ma. Sai ya ce wannan da ka sani ba shi ne ba wannan, wannan na aljanna. Ai shi yasa aka ce mishi wato mandud, wato kamar shi an cire mishi ƙaya. Ya ce inda kowace ƙaya take ‘ya'ya aka maida a wurin, shi yasa aka ce mishi mandud, saboda ya zama mai jerantaccen ‘ya'ya, duk gaba ɗaya ƙaya ta koma ‘ya'ya. Saboda haka na aljanna daban, na duniya daban. Sannan kuma babu ɗaci gare shi, daɗi gare shi ya fi zuma zaƙi. Ya ce to yanzu kam ya ji ya gamsu, ya ko ya zo tambaya wurin inda ke da sani. Saboda haka Hafiz Ibn Kasir ya ce to wa zahiru annal murada hadha wa hadha, abinda az-zahiri wannan Fassara guda biyu, shin ayaba ce ko wancan iccen da Larabawa suka sani mai ɗaci kuma yawan ƙaya? Ya ce duka zai iya ɗauka, duk kowanne akwai shi a cikin aljanna. Wancan da suka sani mai ɗacin ya koma daɗi, sannan wurin da suka sani da ƙaya ya koma ‘ya'ya maimakon ƙaya. Don haka an riga an gyara shi. Allah ka azita mu da ganin sa da amfani da shi. Ya ce fa inna sidrar duniya kathiru shauki qalilu thamar. Ya ce ai ita magariyar duniya yana da yawan ƙaya, sannan kuma 'ya'yanta ba su da yawa. Wa fil akhirati ala aksin min hadha. To magariyar lahira ta aljanna tana da akasin abin da aka sani ga ta duniya. Don haka ba ta da ƙaya ga yawan 'ya'ya. Ka gani an yi akasi kenan, babu ƙaya kuma 'ya'ya sun zama masu yawa. Wa fihi thamarul kathir allazi qad asqala aslahu. Wancan na aljanna yana da 'ya'ya masu yawa wanda ya nauyaya asalin gindin iccen. Kuma qala al-hafiz Abubakar ibn Salman an-Najjad. Saboda haka babu matsala a cikin aljanna ga komi nata. Wa dhillin mamdud, da kuma inuwa mai tsawo, abun miƙawa, abun miƙarwa. Inuwa a cikin aljanna inuwa ce mai tsawon gaske, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mahayi mai sauri zai tahiyar shekara 70 bai kai iyaka inuwar aljanna ba. Inuwa ta icce guda na aljanna. Allahu akbar. Aiko inuwa ta yi mi? Inuwa ta yi tsawo, ta yi yawa. Allah ka azita mu da shanta. Sai Allah ya ce
وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wannan inuwa da suke da ita, inuwa ce wadda take miƙaƙƙiya mai faɗi. Sai ce wa fakihatin kathira, da kuma kayan marmari masu yawa. Akwai kayan marmari, akwai abinci. Me bambancin kayan marmari da abinci? Shi abinci lalura ne, ana cin shi ne don lalura a rayu. An fahimta ko? Ko da marmarin shi ko ba da marmarin shi ba. Amma abun marmari fakiha, shi kuma abu ne wanda ba don yunwa za a ci shi ba, ana marmarin shi ne za a ci shi. To don haka Allah ya bambanta su har cikin aljanna. Akwai fakihatin kathira, kayan marmari wanda suke masu yawa, la maqdu'atin wala mamnu'a, ba abin yankewa ba kuma ba abin hanawa ba. Ma'ana ba sa karewa, ko da yaushe akwai su, kuma ba a hana mutum ya amfani da su. Sai ya ce qudufuha daniya.
قطوفها دانية.
‘Ya'yan itacen aljanna makusanta ne, abun yana kusa da kai, don haka ba wanda zai hana ka, kai ke da abunka a cikin gidanka, ka ci abunka duk yadda kake so, domin dama shine kayan marmari. Shi yasa a can baya ce wa fakihatun mimma yatakhayyarun, kayan marmari daga abin da suke zaɓa. Don haka mutum sai ya zaɓi yadda yake so ya yi amfani da shi. Allahumma rzuqna min hadha. Na'am.
وفرش مرفوعة.
Allah ya ce wa furushin, da shimfiɗu, marfu'a, maɗaukaka, wato shimfiɗa dai wadda za a amfani da ita. Wayansu kuma malamai suka ce wannan shimfiɗa 'yan mata ne ake nufi. Domin me? Domin abin da ke biye baya. Sai ce me?
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا.
Allah ya ce inna an sha'ana hunna, lalle mu mun ƙirƙira halittar su, su wayannan 'yan matan na aljanna. Insha'a, ƙirƙirowa, mun ƙago halittar su ne, ba wani ya koya mashi ba, ba wani ya gani ba, shi ya tsara abin shi yadda yake so. Don haka Allah ya Ƙirƙiro halittar su, ya tsara su da cewa kun fayakun. Shi ya ce musu zama kaza, da siffa kaza, da launi kaza, da tsawo kaza, da irin abubuwa na ni'ima da ke kasancewa ga mata iri kaza, yadda duk Allah yake so, yadda ya san za su gamsar da wanda ke cikin gidan aljanna, haka ya tsara su. Ya ce faja'alnahunna abkara, sai muka sanya su duka 'yan mata ne. Duka matan aljanna ba bazawara balle tsohuwa, kowace budurwa ce. Kuma budurcin nan nata mai gidanta nan shine kawai zai cire shi, kuma duk sadda ya sadu da ita ya gama, za ta koma budurwan ne. Yadda yake haka nan zai ci gaba da kasancewa. Ko da yaushe mijinta ya zo mata, zai same ta budurwa ce sabuwa full, ba ta canzawa da wani tsufa ko kuma da canjin ni'ima. A'a, ko da yaushe budurwa ce. Don haka ashe jin daɗi na tsakanin namiji da mace yana aljanna cikakke, wanda babu na ƙasu a cikinsa. Na'am.
عربا أترابا.
Allah ya ce uruban, masu tsananin so ne ga mazajensu. Shine urub, jami'in aruba, wato macen da ke da tsananin son mijinta. Duk yadda za ta yi ta ja hankalin shi gare ta, ta iya, ta ƙware da soyayya. Ashe duk wani kirarin soyayya da ake yi a nan duniya, wannan shirme ne ake yi. Da yawan su ga sunan suna wahal da junansu da sunan soyayya. Da yawan su ga sunan suna faɗa su kansu 'yan matan suna ta me, suna kukan samari na yaudararsu, suna kukan samari na cin amanarsu. Me zai hana su ci amana ku tun da kun ci amanar Allah, kun ci amanar addinin Allah, kun banzatar da kawunan ku? Ke mace da Allah ya baki tsaro, ya baki mutunci, ya baki tsari, yadda ba za ki yadda da wani ba ya zo kusa da ke ba, ko ganin jikinki ba ba yadda ki bari wani ya gani ba wanda ba mijinki ba. Allah ya yi wajabta muku wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Yana daga cikin siffan muminai maza da mata, kowa zai tsare al'aurarsa, ba zai amfani da ita ba sai ga matar shi ta aure. Saboda haka duk wanda ya neme ki, to ki tabbatar da aure yake neman ki, in kina son kada a ci amana ki, in kina son kada a yaudare ki. Wanda duk ya zo wurin ki ko ya aiko maki, to ki tabbatar da mai neman aure ne, kuma yan aure ne a shirya a yi auren. In baki tashi ba ko bai tashi ba, to kowa ya kama gaban shi har lokaci yayi, har a tashi. Amma a tsaya ana ta ɓata lokaci da ɗauke-ɗauken hotuna, wai ana tura ma juna hotunan tsiraici, wannan cin amana ne ga addinin Allah, cin amana ne ga al'ummarku, cin amana ne ga mutanen iyayenki, cin amana ne ga danginki. Ba aure, ba wani alkawali da aka shirya aka ɗaura muku aure, ki ce har ki tura hoton tsirecinki ga wani wawa, wani shaidani, wani lalatacce. To an ga tsiraici, mai ya rage kuma? Ai ba abin da ya rage sai zina kenan. To duk wanda ko ya zina da ke, to duk yadda yake son ki, soyayya aure ta riga ta fita a cikin zuciyarsa. In ko kika ga ya aure ki, to ƙarshen ta walakanci zai biyo baya, domin shi ya tabbatar da ke ƴar iska ce, ke ma kin tabbatar da shi ma ɗan iska ne. Saboda haka ba mai ganin mutunci wani inda aka yi zina. Da zarar an yi zina tsakanin namiji da mace, an sadu, an ga tsiraicin juna, ba aure, to daga nan fa duk wata soyayya ta gaskiya ta Allah ta fita, sai da ta shedan. Don haka da yawa 'yan mata sai ga wani ya zo wurinsu neman aure da sunan neman aure, amma sai ya hito da shegantaka, wai yana son a gwada. Subhanallah, a gwada me? To da mutum ya ce miki haka nan, inda yake ta Allah ce, tun daga nan ki rabu da shi. Wai shi in ba haka ba, shi fa ba zai auren ba. To ba na Allah ba ne. Shi yasa da yawa mata suke komawa cikin walakanci da bayan an yi aure an fara haihuwa, saboda ta auri ɗan iska, ta auri shaidani, ta auri lalatacce wanda bai tsoron Allah. To duk wanda bai tsoron Allah, in kika aure shi, to karken ki walakanci. Allah subhanahu wataala ya ce Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce duk wanda ya bijire daga dokokina, shine zikiri, ya saba ma tsarin Allah wanda ya faɗa cikin Qur'ani, wanda manzo Allah ya bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yura lil mutahabbaini mithlun nikah. Duk masu son juna tsakanin namiji da mace, ba a ganan musu abin da ya fi aure ba alheri gare su ba. In dai akwai soyayya to ta gaskiya, to a yi aure. Amma in ba aure aka yi ba, duk abin da aka yi to wahala ne da walakanci. Allah ya ce duk wanda ya bijire ma dokokina, ya bi wani nashi tsari daban, kuka ɗauki rayuwar kafirai, fa inna lahu ma'ishatan danka, to yana da rayuwar walakanci. Yasa za ka ga kawai an yi soyayya ta ƙarya ta shedan, an haɗu kamin aure, an je an kwana wuri kaza, an kwana wuri kaza, duk inda yake son ganin ta je ta same shi, duk inda yake so ya je ya ɗauke ta a mota, su je su yi zina cikin mota, su yi zina a ɗakin shi, su je hotel su kwana, wai kuma wai soyayya ce, wai aure za a yi. To da zarar an yi aure sai soyayya ta ƙare, sai walakanci ya biyo baya, sai saki. Sai ta dawo tana zauranci, tana neman addu'a Allah ya kawo mazan ƙwarai. To tun da wuri baki tsare kanki balle ki samu mijin ƙwarai. Shi ma sai ya ta neman addu'a Allah ya kawo matan ƙwarai. Wato kowa ya san ɗayan ba na ƙwarai ba ne. Me yasa tun farko ba ku gyara ba? Tun farko ba ku tsaya kuka bi Allah ba? Kuma idan aka mutu haka ba a tuba ba, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma lahira mutum ya tashi makaho tunda ya rayu akan ba akan tsarin Allah ba. Allah shi kare mu daga kauce ma dokokinsa. Saboda haka iyaye su ji tsoron Allah. Wannan karatun boko da ake yi ba ana yin shi ne don a koma Turai ba, don a ɗauki rayuwar kafirai ba. A'a, ilimi ne, ana yin shi ne domin a amfana da abin da ke cikin shi na amfani, abin da bai da amfani kuma a yi me? A watsar da shi. Ai ko da wata sana'a ce ka je koyo wurin wani, a ce kin je koyon ɗinkin tela wajen wata mai ɗinkin tela, ai ba duk halinta za ki ɗauko ba. Me za ki ɗauko? Tsarin ɗinkin kawai za ki koyo ki zo da shi. Ba za ki koyi da rayuwarta ba, ko rayuwar 'ya'yanta, ko rayuwar ƙabilarsu ba. Me aka je koyo? Ɗinki. A iya ɗinki a dawo. To haka nan idan aka je makarantar boko, me ake koyo wajen wani ɓangaren sciences? Ana koyon don a samu abubuwa na more rayuwa, to a tsaya gare su. Duk wanda ba musulmi ba, idan za ka yi mu'amala da shi, to ka yi mu'amala da shi bakin amfanin da kake buƙata na mu'amala da shi, ba wai sai ka ɗauko rayuwarsa ba. Akwai wanda aka ce ya tura 'ya'yansa ko Ingila ne ko America karatu a wata university. Kawai suna can sai suka kira shi, "Baba, mun yanke shawara za mu auri junanmu." 'Ya'yan shi fa, ya da ƙane, ƙane da wa da ƙaunar shi. Sun je can sun ga ashe ɗan uwa ma na iya haɗuwa da ɗan uwa a yi ta haraka. Su arna ba ruwansu, ɗa ma yana iya kwanciya da uwar shi, su ba su ɗauke shi komi ba, kamar a haɗa hannu ne a gaisa suka ɗauki jima'i. Ai akwai wani ɗan Najeriya, ɗan jarida da yake a Jamus, ya ba da tarihi, ni na ji a kunne na a gidan rediyo, ya ba da tarihin rayuwar mutanen Jamus. Ya ce ga yadda suke, ga yadda gwamnati ke musu ƙoƙari, kowane ɗan Jamus yana da gida, an yi mishi kaza, an yi mishi kaza, kuma kowa na da albashi, gashi gashi, komi tsaf. Ya ce sai dai matsalar su wajen mu'amalar namiji da mace. Ya ce duk abin da ake da namiji da mace cikin ɗaki, ana iya yin shi cikin mota, cikin mutane, ana iya yin shi cikin wurin hira, wurin hutawa, nan wurin hutawa inda ake hira, ana iya yin shi kan hanya. To kai ka san dai abun ya yi muni. Saboda haka namiji da mace su yi jima'i gaban mutane, su ba wani abu ba ne.
Kaga sun zama me kenan?
Dabbobi.
Sun zama dabbobi. Akwai wata arniya da take hira a wani wuri, ita ma ina ganin na ji ma sautinta, take cewa wai shi ɗanta da matashi sun cika yawan rigima. Ya ce na ce ya hita batunta, abin da take da shi ina da shi, ya zo gashi mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga su ba ruwansu. Shi yasa za ka ga sun zo ma ko a cikin arewa sun kama gidan haya, shago ciki da falo, nan ne wurin kwana, nan ne wurin sana'a, da 'ya'ya baligai maza da mata duka a cure wuri guda a kwana a tashi, kowa na ganin tsiraicin wani. To me ƙarshen al'amarin? Allah sai ya kan ƙarshen abin da za a yi. Saboda haka ko yanzu ɗin ga yau na ga wata ana hira da ita, tana ba da labari wai tana makaranta, ta gama firamare, ta rubuta komai interest, shi kenan sai ta samu wani saurayi suna mu'amala, sai ga ciki. Ya yi mata alkawali in ta bari har ta yayi yarinyar nan da aka haifa sai biya mata sakandare ta ci gaba da karatu. To ga yanan ta yaye yarinya, amma har yanzu bai zo ba. Ya ce ta yi haƙuri, ta yi mishi magana, ya ce ta yi haƙuri, kuɗi ne bai samu ba. Ya yi mi ya gama da ita. Ga wata nan ita ma ana magana ta, ko 'yan Nijar ce ita ma, wani babban mawaƙi ita ma ana cewa yawo da ta, 'yan uwanta na ta magana suna kaza suna kaza suna kaza. Duk menene? Duk kauce ma addini. Wayansu su ba su ɗauki zina wani abu ba, kawai kamar wata ƙwalama ce. 'Yan mata su ba da kansu ga mutanen banza su ɓata su, sai daga baya wai sun zo wai sun saba alƙawalin aure, wai suna kukan banza. Me amfanin kukan? Ai sai ga wata ita ma kanta cikin 'yan matan ta hito tana magana, tana cewa duk wanda ke son kada a yaudare ta to kar ta yadda ta yi zina da kowa. In kina son ki kare walakanci kada a sa ki kuka, to duk wanda ya zo wurin ki ya neme ki lalata, ki tabbatar da baki bashi haɗin kai ba. In za a yi aure a yi aure, in ba za a yi aure ba kowa ya kama gabansa, ba kare bin da mu. Amma duk namijin da kika bashi jikinki yayi yadda ya ga dama da ke, ya san ki ya mace, to ina tabbatar miki ba zai so ki aure ba kuma har abada. Daga baya zai zo ya ce shi yana son ya samu mata ta gari wadda za ta haifar mishi 'ya'ya na gaskiya. Oho, ke kuma kenan ba ta gari ba ce. Amma wawaye wasu suna kallon wannan zinat ita ce ma soyayya, har love suke kiranta. To ai ke ba mata aljanna ba ce, balle ki ce da an sadu da ke an gama kuma ki sake dawowa budurwa. Duk wani gam da za ki sa ƙarya ne, ba ke ba budurwa ba ce. Allah ya sauwaƙa. Allah ya ce ‘yan matan nan na aljanna, inna an sha'ana hunna in sha'a faja'alna hunna abakara, sai muka sanya su budurwai ne, auruban, masu tsananin soyayya ga mazajensu, attaraba, kuma tsaran juna. Gashi an za a daɗe har abada ba a mutuwa kun ba tsufa. Amma yau duniya fa duk yadda kike jin kanki, wai ke kin dire, kina da farar fata, ko kin yi shafe-shafe kin canza kala, ayya a baki shekara 10, 20 a gani, an gama da ke, lokacin ki ya ƙare, musamman 'ya'ya mata. Amma in kin tsaya kin bi Allah, kin samu mai tsoron Allah, to sai ku zauna lafiya kuma ku je lahira ku shiga aljanna. Wasu suna ɗaukar duniya suke son su canya rabonsu kawai su wuce, yasa ba sa bin addini. Muna da tsari wanda ya hishe mu wahala ko'ina, amma mutane suna ajewa, suna ɗaukar makansu bala'i. To aiko duk wanda ya ɗauko shi don kanshi, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi.
فإنما يهتدي لنفسه.
Na'am.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Allah ya ce duk wanda ya shirya don kansa, wanda kuma ya ɓace don kansa. Don haka kowa ya ja bala'i kansa zai koma. Allah ya shirya da mu. Na'am.
لأصحاب اليمين.
Wannan 'yan matan li ashabil yamin, ga nan da aka ba littafinsa a hannun dama ne suke da wannan. To ya suke wannan ashabul yamin?
ثلة من الأولين.
Na'am.
وثلة من الآخرين.
Kaga yadda Allah ya ba da bayanin wayannan ashabul yamin, sullat wannan al'umma. Amma can wajen as-sabiquna sabiquna, mai Allah ya ce? Sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. As-sabiquna sabiquna kam jama'a da yawa suna can cikin al'umma, farkon al'umma. Khairul qurun alqarn allazi bu'istu fihi, kamar yadda manzo Allah ya ce, wato zamanin da ya fi kyau, zamanin da aka aiko ni cikinsa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan sahabbai nashi as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, su ne suka fi kowane jama'a tsayuwa ga aqida, tsayuwa ga ibada, tsayuwa ga mu'amala. Don haka sannan almajiransu tabi'ai, sannan almajiran almajiransu tabi'ut tabi'in, sannan almajiran almajiran almajiransu tubba'u atba'i tabi'ina. To haka suke mataki uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To su ne sullatun minal awwalina. To idan aka yo baya baya har zuwa ƙarshe, a zo nan wurin mu a wuce, a qalilun minal akhirin, za a samu as-sabiquna sabiquna, amma yan kaɗan. Mun gode Allah da ba yanki ba a kulle ƙofa ba, ba a kulle kofan samun as-sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna ba, amma fa yan kaɗan ne. Taɗijan wane ne cikin mu zai iya ce ma kansa, zai iya saran ma kansa samu sanda as-sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun? To sai dai wanda Allah yi. Allah ka taimake mu. To kaga cikin azwajan salasa da Allah ya kasa mu, ashabul yamin, ashabul shimal, as-sabiquna sabiqun. To su as-sabiquna sabiqun ga yadda aka ce. To yanzu kuma aka zo ashabul yamin din, su ko sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirin, ba a bambanta tsakanin na farko da na ƙarshe ba. Kenan ko da yaushe ana samun me? Ashabul yamin. Allah mun gode maka hayyau da ƙofa ashabul yamin ta zan buɗaɗɗiya, kuma ga abin da aka ba su bai kai na wayancan ba kam. Mun ji abin da aka yi aka ambata game da su. To amma su wayannan suke da magariya. Allah sarki, masu magariya, masu ayaba, masu kaza, masu kaza a cikin gidajensu, amma akwai bambanci. Allah ka azurta mu.
Amin.
Amma inda aka ce aljanna, dan aljanna, inda aka shiga aljanna, alhamdulillah. Wanda yake na ƙarshe, adanahum na bindin 'yan aljanna, shine ke da misalin duniya sau 10, gidan shi kuma kamar faɗin duniya sau 10. Taɗijan shine na ƙarshe. Idan ya hito cikin wuta ma zai hito ya sha fursu na wuta, zai zo ya shiga aljanna. Da gare shi ba mai sake shiga, kuma da gare shi ba mai sake fitowa wuta, an kulle. To shine zai ce zai zo ya yi wanka da ma'ul hayat, jikinsa ya koma lafiya lau, tsirowa ma zai kama yi kamar shuka na fitowa. Ya sha ruwan rayuwa, ya yi wanka da ruwan rayuwa na alkausar, jikin shi ya sha wuta ya ƙone ƙurmus. Haka zai zake tsirowa, ya tsiro, ya tsiro har ya zama mutum. To shi kenan sai ya ce Allah ka bani dama in leƙa aljanna. Da yana can cikin wuta ne, sai a ɗan buɗa mishi ya hango aljanna. Ya ce Allah ka taimake ni, ka yi min arziki in hito daga cikin wutan nan. Ya ce to in ka hito ka yi alkawali ba za ka roƙi komi ba? Sai ce na yi alkawali ban roƙon ka komi Allah. Sai a ba shi dama sai ya fito, sai kuma ya hango aljanna da abin da ke ciki, sai ya shiru, gashi ya yi alkawali, ya Allah ka bani dama ko bakin ƙofa dai in zo kawai. Ya ce kai da kai alkawalin baka roƙon komi, wallahi Allah in kai min wannan ban sake roƙonka. To da haka nan da haka nan dai har ya samu shigowa. Shi ne je ya yi wankan nan ya dawo full. Sai a gwada mishi ni'imar da aka tare da mishi aljanna. Sai a ce to ta yi maka? Ya ce Allah ta yi mani.
To kana da wata irinta, da wata irinta, da wata irinta. Ai da ya ji ana maimaita uku huɗu sai ce Allah ya isa haka da. Allah ya ce to an baka 10 irin haka nan. To wannan shine na bindin kenan. Allah ka taimake mu, ka ba mu aljanna. Allah ya ce urban ataraba li ashabil yamin, sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Sai Allah ya ce
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
A dai fahimci surar da kyau. Ta ga bayanin as-sabiquna sabiquna, ta kuma zo ta yi bayanin ashabul yamin, su ne ashabul maimana, su ne aka gama yanzu. To yanzu sai na uku, har yau cikin kuntum azwajan salasa ake. Sai ce wa ashabu shimal, ba su ne na ukun ba, da mutanen hannun hagu wayanda za a ba su littafin suna aiki a hannun hagu, saboda babu abin da ke cikin ba tsiya da rashin da'a ba. Ma ashabu shimal, suwaye ma'abuta hannun hagu? Sai Allah ya ba da bayanin su.
في سموم وحميم.
Fi samum, suna cikin wani bakin hayaki, subhanallah, wa hamim, da ruwan zafi, wal iyazu billah. Wayancan kuma suna cikin zillin mamdud, inuwa mai tsawo, tahiya shekara 100 ba a cimma iyakanta ba. Amma su wa'annan suna cikin samum, wato bakin hayaki, wani hayaki ne mai zuwa turnuke su, wanda yake babu wuta cikin shi, hayaki ne kawai, barkonun wuta, barkonun jahannama, ya wuce barkonun tsohuwa. Allah ya sauwaƙe. Wa hamim, da ruwan zafi, wanda shi kuma Allah ya ba da siffar shi, wanda za a kawo shi a sa su shashi, ya ƙone huska, ya shiga ciki kuma ya tsitsinka hanji. Wasu kuma an hamiman.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
A shayar da su ruwan zafi kuma zo ya tsitsinke hanjinsu. Allah kare mu daga wannan bala'i. Sai Allah ya ce mai
وظل من يحموم.
Wa zillin, da kuma wata inuwa, min yahmum, wadda ya ta ma ta bakin hayakin ce. Wannan ita ma dai inuwa ce, amma kuma mai zafin gaske. Inuwa ce wadda take ta bakin hayaki mai zafi, wanda yake babu daɗi, kamar da Allah ya ce labaridin.
لا بارد ولا كريم.
Labaridin, wannan hayakin ba mai sanyi ba ne, kenan mai menene? Mai zafi ne. Wala karim, kun ba mai mutunci ba ne, babu mutunci a cikinsa, babu karamci, ba girmamawa, sai walakanci. Allah ya kare mu. Na'am.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Allah ya ce innahum, lalle su, kanu sun kasance, qabla zalika, kahin su shiga wannan yanayi, mutrafina, masu jin daɗi ne, abin jiyar da su daɗi ne, wato mutana'amin, an jiyar da su daɗi a duniya. Kana tamma kenan, wato a nan duniya sun zama a cikin jin daɗi, amma suna kafirci. Allah ya ba su duniya, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su sadu da junansu, mazansu da matansu, su sha giya, su yi zina, su ci abin da su ci aladai, komi da komi suke so, babu ba sallah, ba salati, ba ambaton Allah, komi haka suke jin daɗin su, su yi baccin su sai ya ishe su su tashi, ba magana sallah, ba su masu su ji kiran sallah, ba su masu su ga musulmi, ba su masu su ji sautin Qur'ani. Haka suka rayu a duniya gaban za. Kanu qabla zalika mutrafin, sun kasance kahin su ga wannan mummunan sakamako na wuta, wato suna cikin jin daɗi. Allah shi kare mu daga jin daɗin duniya babu addini. Don haka wanda duk ya ci daɗin duniya bai bauta ma Allah ba, To haka za zo ya cimma musibar da bata da iyaka. Idan kana jin wannan sai ka ga tausan dan wuta ma, amma tausan nan nan ne za ka yi tunanin shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya ta kuka na bakin ciki, wani lokaci ya ta juyayi ga mutanen shi yana kallo za su shiga wuta. Allah ya ce mashi kada ka wahal da kanka, fala tadhhab nafsaka alaihim hasarat, kakka tahi da bakin ciki akan su, ƙyale su. Allah shi ke da kayan shi, ya kai su cikin wuta kuma bai zalunce su ba. Allah shi kare mu daga fitina. Na'am.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Wa kanu, kuma sun kasance, yusirruna, suna nacewa, alal hinsi, akan laifi, azim, mai girma. A nan duniya haka suka nace ga zunubi mai girma. Wani zunubi ne mai girma, jama'a, a duniya? Shirka. Inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Lalle shirka zunubi ne mai girma, saboda haka a kanta suka rayu. Mushrikai ne, ba su kaɗaita Allah ba, su ba Allah haƙƙinsa ba. Su suka zalunci kansu da yin shirka da yin manyan kaba'iran zunubai. Don haka sun rayu a kansa, shi yasa a nan duniya, a lahira Allah ya kai su cikin wannan bala'i. Na'am.
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Wa kanu, kuma sun kasance, ya na suna cewa, a iza mitina, wato suna shakkun tashin kiyama, ba sai daidaita ba. Yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, mun ɓace cikin ƙasa, a inna lamab'usun, yanzu za a sake tayar da mu? Suna musun tashin kiyama, wai bayan sun shiga an sa su kabari, sun rube, ƙasusuwa sun ɓace cikin ƙasa, naman jiki ya ɓace cikin ƙasa, ruwan jiki ya ɓace cikin ƙasa, gashi ya ɓace cikin ƙasa, komi ya tafi, an duba ma ba komi, wata makabartan ma ta ɓace, ƙila ma an dawo an yi gidaje a wurin, an manta da wannan. Ya za a yi kuma ashe a sake ta da su? Sai Allah ya ce
أو آباؤنا الأولون.
Suka ce har da iyayenmu na da, ina suke to wai? Me yasa ba mu gansu ba yanzu sun taso? In dai har ana tashi shekaru aru aru, mutane iyaye da kakanni sun mutu ba su taso ba, ya za a yi mu a tayar da mu? Sai Allah ya ce
قل إن الأولين والآخرين.
Allah ya ce manzo kulka ce musu innal awwalina, lalle na farkon nan da kuka ce, wal akhirin, da na ƙarshe, farkon duniya da ƙarshen ta, duk wanda ya mutu, lamab'usuna, wallahi sai an tada su, ila miqati yawmin.
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Lalle za a tattara su zuwa ga wurin miƙati, wato wurin alƙawali, lokacin da aka yi alƙawali na yaumin ma'alum, wuni sananne. Akwai ranar da aka yanke za ta zo, shine al-yawmul akhir, wunin ƙarshe wanda daga gare shi duniya ta ƙare, an fuskanci lahira, an gama zaman duniya, an gama zaman kabari. Domin duniya nan wurin da ake neman aljanna ne ko wuta, kabari kuma wurin zaman jira. To in lokaci yayi sai a zo ranar ƙarshe, zaman duniya ya ƙare, zaman kabari ya ƙare, to an shiga rayuwar lahira kenan daga nan, ba da duniya wal barzakh. To shine al miqatul yawmi din. Inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Lalle alkiyama mai zuwa ce, za ta zo, la raiba fiha, ko shakka babu, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su imani, ba san ma haka ba, za ta zo. Don haka to idan ta zo din, to al'awwaluna wal akhirun lamajmu'un, na da da na yanzu kowa zai tashi, kowa sai ya tashi, ba wanda za a bari a ƙasa. Ila miqati yawmin ma'lum. To a nan su kafirai sun yi musun abubuwa ne a nan, sun yi musun ikon Allah, Sun yi musan ilimin Allah. Wai idan jikin mutane ya ɓace a ƙasa da tsokarsu da ruwan jikin da jini da nama da gashi da komi ya ɓace, yaya Allah zai yi ya san inda gashin ya tafi? Ya zai ya san inda ruwan suka tafi? Ya zai ya san inda ƙasusuwan suka tafi cikin ƙasa? Shi ne a suratul Qaf ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ya ce ai mun san abin da ƙasa ke cinyewa daga jikinsu. Ai ita ƙasa duk abin da ya shige cikinta Allah ya ce mun san inda ya tafi. Kaga ya tabbatar da ilimin kenan. Sannan ya ba da misali ga abin da ake shukawa na shuka. A shuka shi ya fito ya rayu ya kuma gama rayuwarsa ya kuma bubbuge ya koma ƙasa kuma da ya sake fitowa baɗi. To wanda ya fito da wannan ya za a yi wannan abun da na jikin mutum da ya ɓace ba zai dawo ba. Saboda haka Allah ya tabbatar da iko, ya tabbatar da kuma ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya san duk inda fata ta tafi, duk inda jini ya tafi, duk inda ƙashi ya tafi, duk inda ruwan jiki ya tafi, duk inda gashi ya tafi, Allah ya sani. Sannan kuma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Kawai zai ce ne na kasusuwan nan duk su dawo, shikenan. Ba wani aiki ba ne. Su suna ganin kamar sai an je an lalabo su cikin ƙasa, an yi kaza, an yi kaza, a sake haɗowa. Ai da ya ba su umarni dawowa za su yi. Ba sun ɓace cikin ƙasa ba, to ya san inda suka tafi, cewa kawai zai su dawo. Yasa busan ƙahon nan na mala'ika Israfil, ai busan ƙahon umarni ne zai ba da, duk ƙashin da ya narke ya dawo, duk fata ta dawo, duk komi ya dawo, shikenan. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Ai girgiza ɗaya ce kawai da an yi busa kowa zai tashi ne, ba wai ɓata lokaci ne ga Allah ba, a'a. Kuma mun karanta baya wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar.
كلمح بالبصر.
Kuma ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhin bil basar. Wa ma amruna illa wahidatun illa wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Ai al'amarin tashin kiyama kamar kyaftawa ido ne, ko kuma ya ma hi kusa din, ya hi kyaftawa ido sauri. Kawai da an ce ku tashi, tashi za ku yi. Amma kafirai sai suna ganin waya za a iya zami tina ji wannan tambayoyin banza da rashin hankali. Idan muka mutu muka zama turbaya, ƙashi ya narke, ya za a yi a tashe mu? Allah ya ce ai kamar kyaftawa ido ne, tashi za a yi. Za ku tashi, za ku ga wuta kuma za ku shige ta. Allah ya ce, suka ce, ya ce qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Sai ya ce kuma
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون.
na'am Ya ce summa innakum, sannan ku wa'annan, summa innakum, sannan lalle ku ayyuhad dallun, ya ku batattun nan, almukazzibuna, masu ƙaryatawa. Shekuna Usaimin ya ce addaluna fil amal, almukazzibuna fil aqwal. Addaluna, ku batattu ne a wajen aiki, aikin ku na bata kuke yi, ba ku kan shiriya, kun ɓace, aikin ku ba na Allah kuke yi ba, aikin ku na shaidan kuke yi. Sannan kuma masu ƙaryatawa ne ga zantuttukan ku, harsunan ku sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzon Allah, sun ƙaryata ranar tashin kiyama, duk abin da an na imani sun ƙaryata shi. Don haka kun zama ɓatattu ga aikin ku, kun zama kun masu ƙaryatawa ga kalmomin ku da kuke faɗa.
To kuma duk wanda ya karyata Allah, mai Allah ya ce? Inna a'tadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira.
إنا أعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Duk wanda ya karyata alkiyama, to Allah ya mishi alƙawarin shiga wuta, da yana cikin ayyukan ridda, ko da mutum na musulmi, balle dama ba su yi imani ba. Don haka ku wayannan batattu masu karyatawa, la'akiluna, masu ci kuke, min shajarin, daga itatuwa. Ba ya ce guda ba ne, shajar itatuwa ne, jam'i na shajara. Min zaqum, itatuwan ma sai aka tankaɗe na zaqum. Azzaqum min azzaqama ne ko azzuquma, wato daga makarewa ne, abu ne wanda ake ci ya makare makoshi, ya wuce da ƙyar, ya kakkare makoshin, kuma dole a ci shi, domin sai an basu cikin wuta sun sha wuya, sun sha wuya, sun ji kishi, sun ji yunwa, sai a kawo zaƙo sai su ci shi da ƙyar yake wucewa. Sannan kuma a kawo ruwan zahi wanda za su ƙone huska, su je cikin ciki su yayyanka hanjin, kuma dole a sha. Allah kare mu daga bala'i. Zaƙo mu kuma ba ra'ayi mun dan nuna alama shigo, gashi dai da bala'in ɗaci, sannan gashi da bala'in kaifi, sannan kuma bai da kyan gani, gashi da ban tsoro, ko ta ina babu daɗi ga zaƙo. Allah ya ce inna shajaratar zaƙum.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Na'am.
كالمهل يغلي في البطون.
Subhanallah.
كغلي الحميم.
Allah ya ce itaciyar zaƙum abincin mara gaskiya ce. Al'asim, wayannan mushrikan kafiran su za su ci shi. Kalmuhuli, kamar dallakin mai ne, ya gali filbudun, yana ta farfasa a cikin cikan nansu. Subhanallah. Gashi dai ya wuce da ƙyar da fassa wuya, ya je can ciki kuma yana tafasa. Kai, wannan bala'i, Allah kare mu daga gare shi.
آمين.
Min shajaran min zaqqum, sai Allah ya ce
فمالئون منها البطون.
Famali'una min halbudun, masu cika cikan nane da shi, cin ma ba mai sauƙi za su ci sai ciki ya cika. In ko ya cika zai bam kenan. Allah ya kare mu. Na'am.
فشاربون عليه من الحميم.
To ka gani, bayan sun cika ciki da zaƙum, sannan kuma fasharibuna alaihi, su masu sha ne akan zaƙum din, min alhamim, daga ruwan zafi. Ka san mutum ya ci abinci mai kyau ya ƙoshi, me yake nema? Ruwan sanyi. To su sun ci abincin wuta, sannan kuma za su sha ruwan wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma inna na'udhu bika min azabika wa ghadabika. Wa fasharibuna alaihi, masu sha ne a kansa, min alhamim, daga ruwan zafi. Sai Allah ya ce
فشاربون شرب الهيم.
Fasharibuna, su masu sha ne, shurbal him, shan mai zari, irin raƙumi wanda ya ji kishi, ya ji kishi, ya zo ya samu ruwa, yaya zai sha su ne babu sauƙi. To haka za su sha, saboda an basu sun sha wahala, sun sha wuta, sun sha zafi, suna buƙatar abin sha, sai a kawo musu shi cikin wannan yunwa da kishi, su ci cikin bala'i, sannan su sha ruwan cikin bala'i. Shan ma na shan raƙumi mai zari za su yi. Allah ya kare mu. Na'am.
هذا نزلهم يوم الدين.
Allah ya ce hadha nuzuluhum, wannan shine masaukin su, yawmuddin, ranar sakamako, ranar tashin kiyama. Wannan shine abin da an masaukin su. Masaukin wuta ne, abincin wuta ne, abin shan wuta ne, babu abin da ke da alheri gare su. Inuwan ma ta wuta ce. Wannan jinsa ya kamata ya sa mutum ya dawo ga taitayinsa. Duk wani aikin laifi, duk wani aikin zunubi, a yi ƙoƙari a yi mai a bashi. Allah ya kare mu. To sai lokaci ya yi ko? To lokaci ya yi, za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah ya kare mu daga azabarsa. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, wassalamu alaikum.